أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. ‘Yan uwa musulmi, barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirinmu wanda muka kira Daga Magabata. Eh, Daga Magabata. Wayanne magabata ne? Ai magabatan wannan al'umma su ne sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina. A wannan shirin mai albarka, insha Allahu, za mu ga kyawawan ɗabi'u da halaye nagari waɗanda za mu kawo muku ɗaya bayan ɗaya da ikon Allah, inda za mu kawo wani daga cikin magabata wanda ya yi fice a cikin wannan kyawawan ɗabi'u na addinin Musulunci wanda Musulunci da kanshi ya kira zuwa gare su. A yau kuma a shirinmu na farko, insha Allah, za mu yi magana game da gaskiya. Me gaskiya, jama'a? Malamai suka ce gaskiya ita ce ya kasance abin da ka faɗa a ɓoye da bayyane haka yake. Ma'ana ba bambanci da abin da ka faɗa na ɓoye da na bayyane. Wannan abin na maganar ka ne ko kuma aiki. Waton ma'ana magana ta tafi daidai, babu ɓoyewa, babu ƙarya. Ƙarya ita ce kishiyar gaskiya. Idan muka koma a cikin Alƙur'ani, za mu ga ayoyi da yawa birjit sun yi magana game da gaskiya. Bari mu kawo aya ɗaya ko biyu. Allah Maɗaukakin Sarki yana gaya mana a cikin Ƙur'ani yake cewa, "Ya ayyuhallazina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin." Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah Maɗaukakin Sarki, sannan ku kasance tare da masu gaskiya. Bayan kun ji tsoron Allah, to ku kasance tare da waɗanda suke yin gaskiya. Har wa yau a wata aya, Allah Maɗaukakin Sarki yake tambayar jama'a, shin wa man asdaqu min Allah qila? Wa ya fi Allah gaskiya? Babu shi. Babu wanda ya fi Allah gaskiya. Allah zai faɗi magana ta gaskiya kamar da take, babu ɓoyewa, ba wani tsoro. Don haka cikin siffofin Allah akwai faɗar gaskiya kamar da muka ambata a cikin wannan aya mai albarka. Don haka duka dai ana koya mana kyawawan ɗabi'u. Duk wanda baya da wannan sifa ta gaskiya, to komi kyawun fuskar shi, komi girman shi, komi darajar shi, komi kuɗin shi, in maƙaryaci ne, asha baya da wata daraja, domin ya yi missing, ya yi waton baya da sifa ɗaya daga cikin manya-manyan siffofi na addinin Musulunci, wanda kishiyar wannan waton gaskiya ita ce ƙarya. Ƙarya tana cikin kaba'ira. Bari mu duba a cikin hadisan Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. A wani hadisi wanda Bukhari da Muslim suka ittifaki a wajen fitar da shi, Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa alamomi na munafiki, ayatul munafiki thalathin, ayoyin munafiki guda uku ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara da wannan siffa wadda muke magana da ita a kanta. Idza hadatha kadhab, idan yayi magana sai yayi ƙarya. Wa idza wa'ada akhlafa, idan yayi alƙawali kuma sai ya saba. Wa idza tumina khan, sannan idan aka amince mashi yayi yaudara, mayaudari ne. Don haka idan muka duba a cikin wannan hadisi na Bukhari da Muslim, za mu ga cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara da sifa ta gaskiya saboda matuƙar muhimmancin wannan gaskiya. Gaskiya duk wasu kyawawan ɗabi'u ƙashin baya suke, ita ce ginshiƙi na wannan kyawawan ɗabi'u. Idan muka duba, amana ce, cin, waton kiyaye alkawari ne, da duk wasu ɗabi'u, gulma ce, duka sun tattaru a kan ginshiƙi na gaskiya. Mutum ba za ka yi gulman mutum ba sai idan ƙila ka faɗi ƙarya. Ba za ka ci amana ba sai in ka faɗi ƙarya. Ba za ka saɓa alkawari ba sai in ka faɗi ƙarya. Don haka ita gaskiya ginshiƙi ce ga dukkan ɗabi'u, kyawawan ɗabi'u wanda shari'ar Musulunci ta yi kira zuwa gare su. Don haka a wani hadisi ma Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa Ma yazalul abdu, bawa baya gushewa, yasduqu, yana yin gaskiya, wa yataharra sidqa, yana kirdado, yana ƙoƙarin ya kwatanta gaskiya, duk maganar shi, duk aikin shi, ya ga ya faɗi gaskiya, hatta yuktabu inda Allahi siddiqa, har a rubuta shi wajen Ubangiji cewa wannan mai gaskiya ne. Shi kuma idan aka rubuta ka wajen Ubangiji da shaida, waton za a rubuta mutum a cikin wani littafi wanda ba a gogewa. Wannan siffa ta kasance kuma siffofi da mutum zai yi guzuri da su zuwa shiga aljanna. Haka ma ita ƙarya, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma yazalul abdu yakdhib wa yataharra al-kadhib hatta yuktabu inda Allahi kadhaba. Mutum baya gushewa yana ƙarya, yana ta ƙoƙarin sai dai yayi ƙarya har a rubuta shi wajen Ubangiji cewa maƙaryaci ne, wal iyazu billah. Don haka jama'a, wannan sifa ta gaskiya sifa ce ta Allah Maɗaukakin Sarki, sifa ce ta annabawa. Cikin siffofin annabawa akwai as-sidqu, sannan akwai al'amana. Annabi sallallahu alaihi wasallam da sauran annabawa, da dukkan annabawa ba wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko face mai gaskiya. Allah bai aiko maƙaryaci, saboda ƙarya tana rusa gaba ɗaya al'amura. Mun ga idan muka duba a hadisai za mu ga irin yadda ƙarya ta rusa al'umma baki ɗaya. To anan jama'a sai mu koma mu lalaba, mu bincika a cikin magabatanmu. Magabatanmu na farko, kamar da muka ambata, su ne sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Dukkan sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam masu gaskiya ne, babu maƙaryaci a cikinsu. Don shi ne idan hadisi ya zo daga sahabi, an tabbatar daga sahabi ne, ba wani tantama, za a ɗauke shi bil ra'as wal ain, ba wani tantama, don dukkan su masu gaskiya ne. Ai ba mamaki wanda ya tarbiyyar su a makarantar da ya tarbiyyar su, wanda ya tarbiyyar su shine as-sadiqul masduq, mai gaskiya abin gasgatawa. A makarantar gaskiya ita ce madrasatul Rasul sallallahu alaihi wasallam. To don haka dukkan sahabbai masu gaskiya ne. Amma duk da haka bari mu duba waye wannan sifa ta gaskiya ta yi fice a wajen shi, wadda kila ma har da shaida ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, shi da kanshi ya shaida ya ce wane mai gaskiya ne. Wane ne cikin sahabbai? Lalle dukan sahabbai masu gaskiya ne. Saidina Abubakar har ma ana yi mashi kirari da As-Siddiq, mai yawan gaskiya. Kafin mu je wani sahabi, bari mu fara da Saidina Abubakar radiyallahu anhu. Da yake Saidina Abubakar yana da siffofi daban-daban waɗanda ya yi fice a kansu, amma bari mu fara da wannan siffa ta Saidina Abubakar Siddiq. An kira shi As-Siddiq saboda yawan gazgata duk abin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ke cewa ba wani daga cikin sahabbai wanda idan na kira shi sai na ɗan samu wani waton ɗan turjiya, ya ɗan tsaya ce bari ya tsaya ya yi tunani, bari ya ɗan tsaya ya yi tambaba, sai Sayidina Abubakar radiyallahu anhu. Sayidina Abubakar ne kawai da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya kira shi zuwa ga musulunci, babu wani shakku ya gazgata. Wata rana Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu aboki ne ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, suruki ne ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sannan mai taimako ne ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shine wanda ya samu daraja ta rakiyan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira daga Makka zuwa Madina. Allah ya faɗi siffar shi, wa idh yaqulu li sahibihi la tahzan, lokacin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ke ce ma abokin shi wanda suke tare, kada ka yi baƙin ciki, kada ka damu, inna Allah ma'ana, Allah yana tare da mu. Wannan siffa tana bayyana ga dukkan ayyuka na Sayyidina Abubakar. Bari mu kawo misali ɗaya daga cikin wannan misali. Wata rana Sayyidina Abubakar baya nan, da aka waye gari lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi Isra'i da Mi'raji, sai aka gaya ma Annabi sallallahu alaihi, aka gaya ma Sayyidina Abubakar, aka haɗu da shi aka ce, kaji abin da abokinka ya ce? Ya ce me ya ce? Ya ce wai a jiya, a daren jiya, An hau da shi sama daga nan ya Makka ya je har Baitul Maqdis. Bayan ya je Baitul Maqdis wai ya dawo a duk cikin daren jiya, sannan ya hau ya je a sama. Ya ce shi ga bakin shi kuka ji wannan? Ya ce haka, wallahi gaskiya ne. Allahu akbar. Sai da Abubakar ya ce gaskiya ne, bai ma ji ga bakin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ce in dai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya faɗi haka, to lalle gaskiya ne. Za mu cika ta muku ga wani daga cikin sahabbai. Wannan ne sahabi, wannan sahabi mai wannan siffa ta gaskiya shine Sayyidina Abu Zar al-Ghifari. Sayyidina Abu Zar al-Ghifari. Wannan sahabi yana ɗaya daga cikin sahabban da suka musulunta farko-farkon musulunci. Wani lokaci ma wasu malaman tarihi sun ce shi ne na biyar wanda ya musulunta a cikin sahabbai. Don haka Abu Zar al-Ghifari, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son shi. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba da shaida akan shi, yake cewa ma azallati al-khadara wa ma aqallati al-ghabara min dhi lahajatin asdaqu wa awfa min Abi Dharr. Ba wani wanda sama tawwa inuwa sannan ƙasa take ɗauke da shi wanda yake da gaskiya ta magana, in ya faɗi magana ba wani tambaba, da cika kuma alkawari irin Sayyidina Abu Dharr al-Ghifari. Allahu akbar, irin Sayyidina Abu Dharr al-Ghifari. Bayan wannan, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa kai ma Sayyidina Abu Dharr al-Ghifari yayi kama, ɗabi'un shi sun yi kama da ɗabi'un Sayyidina Isa ibn Maryam. A wannan Sayyidina Umar yake tambayan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kamar yana kishin wannan abin, sai ce ya Rasulullah, ta yaya za mu iya ganewa? Ya ce za ku iya ganewa wajen aikin shi. A nan za mu dakata. A shirinmu na gaba insha Allah za ku ji mu da wata sabuwar sifa, kyakkyawan halaye na shari'a musulunci da kuma wani daga cikin sahabbai ko kuma tabi'i ne insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.